أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Tare da protocols baki ɗaya, a kamar yadda aka sani, wannan paper an gabatar da ita ne da harshen Larabci, amma ta ƙunshi abubuwa da yawa waɗanda ya kamata mu ɗauki nukat ɗin wanda ya kamata a tattauna a kansa. Na farko dai shi ne ita paper ɗin sunanta riƙon da Shehu Ibrahim Inyass ya yi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi da mabiyansa. Wannan shi ne abin da wannan takarda ta kunsa. Mai gabatarwa ya fara da gabatarwa akan ainihin cewa shi Shehu radiyallahu anhu ba mutum ba ne wanda kawai yake kira a cikin Afirka kaɗai, a dukkanin duniyar musulunci, kuma yana ɗaya daga cikin mutanen da suke da tasiri ɓaro-ɓaro wanda ya bayyana a cikin da'awar musulunci, domin ya nuna bai zama ya taƙaice ga ولأمة قصدي فيهم أن أسوقهم إلى حضرة البر الرحيم إلهنا. Yace shi al'umma fa manufarsa a wajensu shine ya kora su. Kaga ba ma an aqudahu ya ce ba, sai ce an asuqahu, in kora su. Shi ana korawa, watakila wani ma yana cogewa, ana kaɗo shi, ana korawa ya je kai su zuwa ga hadarar Allah wanda yake so. Wannan lura ne akan maganar Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin, a ƙarshen suratul Nahl. Haka kuma Allah yana faɗa wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin, a suratul Fussilat. Da faɗar Allah da yake cewa in uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib, a suratul Hud. Waɗannan ayoyi ya buɗe da su, sannan ya ci gaba da bin abubuwan da ya magana a kansa a cikin paper ɗin. Ya kasa ta zuwa ga haƙiƙanin manhajin Shehu radiyallahu anhu kamar yadda ya faɗa da kansa. Na biyu, ya kawo rasa'il, wasiƙu na Maulana Sahibul Faidati Tijjaniya Sheikh Ibrahim Niyas, wanda ita ce take bayyana manhajinsa ingantacce. Sai mabhas na uku, ya ce akwai ababe da yawa wanda suke faruwa wanda za ka ji ana danganta su da faida. Ya ce to ga dalilan faruwarsu, ga kuma dalilin da yasa suke faruwa, kuma ga hanyar da za a bi ana so su warware. Nan ma ya kawo su a cikin wannan. Sannan a gaba ya ce to tunda wannan maudu'in da aka bayar an ce riƙon Shehu radiyallahu anhu da mabiyansa, to daga cikin mabiyansa din sai mu ɗauki wani samfin wanda shi ne za mu gwada mu ce to kamar wane. Shi yasa sai ce to kamar Maulana Sheikhul Islam wa Sa'adatul Anam Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini radiyallahu anhu wa arda. Ya kuma kawo wasu surori da waɗansu kamanni da wasu abubuwa wanda suke na misalai na irin difa'in da Maulana Sheikh radiyallahu anhu yayi akan sahibul faidati Tijaniya da kuma rubuce-rubucen da yayi a cikin wannan ɓangaren. Sannan yayi khatima kuma yayi tausiya kamar yadda aka sani ana gabatar da bahasi a ciki. Waɗannan abubuwa in mun lura za mu ga cewa ya yi magana akan yadda Shehu ya yi ta tafiye-tafiye. Za ka ji idan Shehu yana magana, za ka ji Beirut, Belgium, Al-Hussein, Europe, Las Palmas, Bahra, Ajiyadin, Kano, Azare, Okene, Katsina, Zaria, haka Lagos, duk haka za ka ji, saboda Shehu da tana a nuna cewa bai tsaya a gari ɗaya ba, bai tsaya a ƙasa ɗaya ba. Wannan duk yana ɗaya daga cikin abin da yake magana a kansa. Sannan ya kawo maganar cewa irin matuƙar rukun da Shehu yake da shi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma kitabun Allah, shi ne inda Shehu yake faɗa yana cewa kafani iftikharan fi hayati wa ba'daha bi anna nabiyyi Mustafa khayru rusulihi wa inni ubaydullahi atlu kitabahu wa dhalika fakhrun.
Ayyu fakhrin ka abdi. Ya ishe ni alfahari a rayuwata da bayan ta ce Annabi Muhammadu ne annabi na, kuma shi ne biyayyen manzannin Allah, kuma ni bawan Allah ne, ina karanta littafin Allah. Yace wannan kuma ai shi kansa alfahari ne. Wani alfahari ne ya kai mutum ya riko da littafin Allah? Babu abin da ya kai wannan. Sannan ya yi magana akan cewa ba za a taɓa ganin sa ya karkace daga barin hanyar Shehu a manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Asiru gharamin la azalu mutayyaman wa an nahji khairil khalqi lastu ahidu, idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'id. Yace ba ki taɓa ganin na karkace daga barin wannan hanyar ba. Sannan yana kiran mabiyansa a cikin jawabin ɗinsa, yana wa iyyaka wal i'rab an kulli suratin idza rumta min sirri wujudi liqahu, fasalli wa sum washrab wa kul wankihan wa sil, fama thamma ghayru al-mustafa wa hudahu. Ina a wajen Shehu radiyallahu anhu babu wani wanda zai ce yana intisabi da shi amma a same shi yana wasa da shari'ar Allah. In yana haka, to baya intisabi da Shehu, kai dai ya daidai inda ya makale, amma dai ba a cikin Shehu ba. To Shehu ya yi magana, kaza ka musalli ma da rina shari'atan khalat min salatin qattu fa sha'nu awfa'u. To haka Shehu ya yi magana a kai. Sannan yana magana cewa ba yadda za a gan shi ya karkace a wannan hanyar, dan yana cewa kamar liswal hadi yarumu qiyadati fa dhaka al mu'anna wa huwa ashqa wa akhyafu falam arwa taghyiran wa lastu bi mani'in fa madhhabu ghayr al Hashimi lastu adhhabu wa la sabili wadihun liman ihtada wa qad khaba man yabghi ijazi wa yatlubu ala as-salaf a'lam wa rabbihim fa tadarrasu nahja an al-amin wa hadharu. Yace wannan shi yake neman ya jami zuwa ga hanyar wani ba manzon Allah ba, to wannan shine mai wahala, shine wanda yake matsiya kai shi wata hanyar da ba ta manzon Allah ba. Yace shi yasa nace muku ni ban yadda da jirki ta canza hanyar annabi ba. Yace ko ba na kwaɗayin komai a wajen kowa. Yace duk wata matafiya in ba ta bahashi ne ba manzon Allah, to ni ba za a samu a wannan tafiyar ba, dan ba zan je ba. Yace kuma hanyar nan tawa ga ta nan fili faɗo ɓaro-ɓaro ga duk mai bi. Don haka wanda yake neman ya karkatar da ni ko yake so ya ga na karkace, to wallahi sai dai ya taɓe, don ba zai samu a karkatan ba. Yace amincin Allah da yardar Allah ta tabbata a bisa magabata, domin su ne suka karantar da wannan nahaji da koyarwa Allah ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, suka tace ta, suka tsara ta, suka kawo ta akan yadda yake. Allah ya saka musu da alheri. Kenan a nan Shehu radiyallahu ya fito ya bayyana ko ne nasa, kuma kamar yadda ya faɗa a baya a cikin Bukhari, ya ja waɗannan baituka na cikin Sayyidul Qalbi da Wasabi a ziyarar Nabi, haka ya kawo su. A ƙarshe, a ko a gurguje saboda lokacin, Shehu radiyallahu anhu ya lakasa ahdaf da target target na da'awarsa da ɗaya daga cikin wasu ɗan jaridan da ya yi hira da shi. Abin da ya ce a nan, ya ce na farko, kiran wanda ba musulmi ba da dukkanin hanyar da ta dace ta zaman lafiya don su shiga zuwa ga musulunci, su daina bautar gumaka, su daina kiristanci. Wannan na farko kenan. Na biyu, ƙoƙari da dagewa a wajen wayar da kan musulmai da shiryar da su da yi musu nasiha da dukkanin hanyoyin da za a iya bi don a wayar musu da kai ɗin, don tafiyar su ta zama ta tafi saiti zuwa ga Allah, kuma su ƙara imani tare da imanin su, ya zama imanin ma a imani. Na gaba shine a ga an samar da dukkanin wata hanyar da za ta iya sawa a yaɗa lugar Larabci, domin ita ce lugar Alƙur'ani. Sannan na gaba, kira zuwa ga a zurfafa tunani da kuma yin riƙo da ɗan uwantaka ta musulunci. A cikin wannan ɗan uwantakar ne musulmai za su zama sun ƙwato kansu daga dukkanin wani da baibayi na jayayya ko faɗa ko rashin haɗin kai na ƙabilanci ko na ɓangaranci ko na yare ko wani abu ma. Sannan ya ce dole za a dunkule ita wannan da'awa ɗin da dukkanin waɗansu abubuwan da za a yi na tsare-tsare a duniyar musulunci, saboda wannan haɗin gwiwar abin da yake so ya zama ya tattaru a ƙarƙashin ayar Allah, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Wannan abin da yake nufi kenan. Sannan sai ya ce a fito a yi fito na fito, a yi gwada Da dukkan wani ƙarfin da yake so ya fuskanci musulmai na daga duk daga nan missionaries ne da dukkanin 'yan Zionist ne waɗanda suka ɓoye, da ma waɗanda suka shigo rigar musulunci amma a ƙarƙashin su a ɓoye waɗancan da suke yi wa aiki. To shi ya ce abin da muke buƙata kenan, mu ga mun yi fito na fito da su, mu kuma nuna musu mun gano su duk da abin da aka lulluɓa a saman su. Ya ce wannan abin da muke buƙata kenan a cikinsa. Wannan shi ne kaɗan daga cikin abubuwan da yake magana a kansa. A ƙarshe akwai wani magana muhimmi wanda Shehu ya yi a nan a cikin ɗaya daga cikin rasa'il ɗinsa, da yake gaya wa mutumin nasa, yake cewa ina maka wasiya da karata zuciyarka da Allah kaɗai a cikin dukkanin harakat ɗinka da sakanat ɗinka. Ya ce ka kasance na Allah, wanda duk ya zama na Allah shi ma Allah sai ya zama nasa. Ya ce ka riƙe, ka fitar da dukkanin halitta baki ɗaya daga cikin mu'amalarka da Allah, ka fidda duk abin halitta, duk wani abin halitta ka fidda shi. Ya ce wa nafsuka, ita kanta kan zuciyarka, kai kanka ɗin, min jumlatul khalq, kana daga cikin jimlar halittar da muke so in ka tashi ka kakkaɓe baki ɗaya dan ka nufi Allah, dan Allah cewa ya qul la thumma zarhum fi khawdihim yal'abun, kamar yadda ya faɗa a suratul An'am. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan su ne kaɗan daga cikin nuka na waɗannan abin da wannan kunta paper ta kunsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.